للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehun Malami Usman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. A yau shine zama na 85. A har yanzu muna cikin albabu tasi ashar fi bayani tariqi sunnatil muhammadiyyati fi babi sawm. Mun yi karatu har muka kawo a shafi na 117 a sakin layi na huɗu. Malam ya ce, fa'in ƙulta ma hukumul qira'ati wa dhikri jama'atan ala sautin wahidin. Idan ka yi tambaya ka ce, menene hukuncin karatu da kuma zikiri a sauti ɗaya, mutane su taru suna yi a sauti ɗaya? Malam ya ce, ƙultu faljawabu, ma'anar wannan koko amsar wannan tambayar ka, anna dhalika min albid'il makruha, yin haka yana daga cikin bid'a abin ƙi, biɗa abin ƙi. To malam ba wai ya faɗi haka ne a bisa raɗin kansa ba, akwai inda ya dogara shi ma ya faɗi wannan amsa. Sai ya ce wa fil madkhal, ya zo a littafin nan na al-madkhal, lam yakhtalif qawlu Malik rahimahullahu ta'ala fil qira'ati jama'atan wa dhikri jama'atan annahuma min al-bid'i al-makruha. Zance na Imamu Malik rahimahullahu ta'ala bai saba wa sauran maluma ba akan cewa lallai karatu a yi shi ala sautin wahidin haka kawai saboda wani abu guda ko wani abu da mutane suke buƙata, ko irin a zauna ɗin nan ana yin karatu ko ana yin zikiri a sauti guda, ana ambaton Allah a sauti guda, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, a dinga yin irin waɗannan abubuwa ɗin a bisa sauti guda. Ai dukkansu suna yi a lokaci guda. Malam ya ce annahuma min albid'il makruha, lallai su ɗin nan bidi'o'i ne abin ƙi, an ƙi su, an ƙi mutane su riƙa yin wannan. Alama naqalahu anhu Ibn Rushd fil bayani wat tahsili, Wannan bayanin bayani ne wadda Shehun Malami Ibn Rushd wadda ya ɗauko daga Al'imam Malik rahimahullahu ta'ala a bayanin da yake yi wata asili, sannan kuma da karatu da yake yi a wurinsa. In aka ce tahsil, neman ilimi da yake yi, zama da ya a wurinsa ya ɗauko karatuttuka masu yawa. Iskanu mutarassilina ala sautin wahidin fil qira'ati wa dhikr, ta inda masu zama ɗin suka kasance suna karatu ala sautin wahidin, a bisa sauti guda, fil qira'ati, a karatu, wa dhikri, da kuma ambaton Allah Maɗaukakin Sarki. Ana buƙata kowa ya yi nashi ne, kowa ya yi nashi, domin abin da ni nake buƙata ba shi kai kake buƙata ba. Wataƙila ni abin da nake buƙata abinci ne, wai an yi wani yunwa ta buge shi, ya zo gida sai ya samu abincin da ke gida kaɗan ne, ba zai ishi iyalansa ba. Sai ya ce a bai yara. Aka ba wa yara, ya kwanta yana bacci. To bayan bayi nan an kawo wa iyalinsa wani zani, an ba ta wannan zanin kyauta. Sai ta nemi akan ta ja hankalinsa ko ta nuna ta masa mufaja'a, sai ta ɗauki hannunsa sai ta ɗora a kan zanin, yana bacci. Lokacin da ta ɗora a kan zanin, da ya tashi sai ce dambu ne. To shi babu abin da yake tunawa sai dambu a wannan lokaci. Dambu yake buƙata, domin shi aka bai yara aka ci. To kaga ita kuma ta ƙoshi, abin da take buƙata wani abu ne daban. To haka al'amarin ɗan adam yake. Abin da kai kake so ba shi ne nake so ba. Wataƙila kai kana so ne ka samu ciko ka sayi mota, haka ne? Ni kuma wataƙila ina so ne in samu ciko in sai littafi. Wani ko a'a, yana ƙoƙari ne ya ɗan samu 'yan sulalla ya tafiya. Wani ƙoƙari yake ya samu 'yan kuɗi ya aure. Wani yana buƙatan wasu 'yan kuɗaɗe ne kaɗan domin ya jinya. Kowa da irin damuwansa. Kaga idan aka ce za a ɗora damuwar mutum guda a al'amura da suka shafi na kowa da kowa, an zalunci kowa. Saboda haka a ƙyale kowa ya ambaci Allah Maɗaukakin Sarki, sannan kuma ya yi irin addu'ar da ta wato take a gare shi. Ba wai a zauna a kan sauti guda a riƙa tafiya ala sautin wahidin kamar yadda malam ya faɗa ba. Sannan ya ƙara da cewa ƙultu, na ce, wa amma ijtima'in nasi lidarasil qur'ani, lidarsil qur'ani, imma talqinan alfi aw fil alwahi aw fil masahifi aw ghairi dhalika mimma yumkinu an yajtami al jama'atu yaqra'una kullu wahidin fil mawdi'i alladhi yuridu an yahfazahu ala sabili at-ta'limi fala ba'sa bihi. Yace amma taruwan mutane da za su yi suna karatun Alkur'ani, ana ba su darasi, ko dai a sanar da wannan, alaƙana ma wannan, a koma alaƙana wa wannan, fil alwahi, a alluna ne, au fil masahifi, ko a'a rubuce ke a cikin wato mushafi na Alkur'ani mai girma, au ghairi dalika, ko wani abin wannan, mimma yumkinu an yajtami al jama'atu, abin da wato ya kamata mutane su taru, ya qara'una, suna karatu, kullu wahidin fil mawdi alladhi yuridu an yahfazahu ala sabili ta'limi, kowane daga cikinsu akwai wani ɓangare da yake buƙata ya haddace a bisa wato ɓangare ko a bisa hanya ta karatu. Malam ya ce fala ba'sa bihi, irin wannan babu laifi, irin wannan babu laifi. Kenan taruwa da mutane suke yi a bagaji, a taru ana karatu, ko a taru a makaranta ana karatu, ko a taru a wani wuri ana karatu, Kowa dai yana ƙoƙari ya haddace nashi, ko kuwa a'a, a ce gaba ɗayansu ɗin wuri ɗaya suke buƙatan haddacewa, amma kuma gaba ɗaya ajinsu ɗaya ne. Misali, ana buƙata su haddace sura guda ko ana buƙata su haddace waɗansu ayoyi, to sai ya zamana malamin yana karantawa suna bibiyarsa. To ya ce a nan babu damuwa, kama sarraha bidhalika fil madkhali fi mahallin akhar, kamar da yadda malamin nan mai almadkhal ya bayyana haka ƙarara a wani wuri na daban. Sannan wa kadhalika, hakanan ijtima'un nasi lidhikri, taruwan mutane da za su yi domin yin zikiri, ambaton Allah Maɗaukakin Sarki. Kullu wahidin yazkuru li nafsihi, kowane daga cikinsu yana yin zikiri da kansa shi kaɗai, fala ba'sa aidan, ya ce wannan ma babu damuwa, babu damuwa shi ɗin ma. Fala ba'sa aidan fi dhalika, hakanan shi ɗin ma bayi da damuwa. Bal huwa sunnatun, ya ce kai yin haka ɗin ma sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Li'anna sahabata radiyallahu anhum kanu yajtami'una fil masjidi ba'da salati subhi wal asr lidhikri, domin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna taruwa a masallaci bayan sallar asubahi da la'asar saboda su ambaci Allah. Suna yin zikirin safiya da asubahi da la'asar, kuma suna yin zikirin maraici. Don ana buƙata ne bayan sallar asubahi a yi zikirin safiya, bayan sallar la'asar a yi zikirin maraice. Kullu wahidin yazkuru li nafsihi bila raf'i sautin, kowane yana yin zikiri yana sanar da kansa kawai ba tare da ɗaga murya ba. Ba wai wani yana can yana yi yana shiga cikin karatun wannan ba, ko kuwa a'a wancan yana yi yana ƙoƙarin kauda wannan daga irin abin da yake yi. Fayusmi'u lahum bisababi dhalika dawiyun kadawiyin nahli. Dalilin wannan in an shiga sai a ji wato wani sauti na tashi kamar yadda idan ƙudan zuma sun taru suna ƙoƙarin ƙaura, in suka wuce ta kanka ya za ka ji wannan muryar? Irin wannan sautin za ka ji du haka an wuce. To za ka ji kowa yana yin zikiri amma ba tare da yana ɗaga murya domin ya shigan ma ɗan uwansa ko ya dami ɗan uwansa ko ya hana ɗan uwansa yi irin yadda yake yi ɗin ba. Surriha bidhalika fil madkhali fi mahallin akhar. An bayyana wannan bayani ƙarara a wani wuri na daban ko a wani fage kuma har ila yau a cikin littafin nan al-madkhal. Sai ya ƙara da cewa fa in qulta, in har kace, hal yajuzu qira'atul jama'ati ala shekhi daf'atun wahidatun ko daf'atan wahidatan? Shin ya dace mutane su taru su riƙa kawo karatunsu wadda suka karɓa a wurin malami ko wadda ya karantar da su a lokaci guda? Shin haka ɗin ya dace? To ga amsa. Malam ya ce ƙultu, sai na ce, ƙala fil madkhal, malamin nan na wato al-madkhal ya ce, qad ikhtalafa qawlu Malik rahimahullahu ta'ala fil jama'ati. Zance na Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya saba, wato idan mutane suka taru, in jama'a ne suka taru, ya yi maganganu kamar haka. Abu na farko, idza jitama'u yuriduna alqira'ata 'ala ash-shaykh wala yas'uhum alwaqtu wahidan ba'da wahidin, hal yaqra'u al-ithnani والثلاثة في حزب واحد لعذر ضيق الوقت أو لا يقرأ إلا واحد بعد واحد؟ Yace idan har mutane sun taru Domin su yi karatu ne su bai malamin da ya koyar da su, su maimaita abin da suka karanta a wurinsa. Mutane guda biyu su taru su yi karatu, ko kuwa a'a mutum uku su taru domin su ba da karatu a wurin malami guda, saboda uzurin wato rashin lokaci, ƙuncin lokaci. Shin hakan daidai ne? Aula ya ƙara'u, ko kuwa a'a ba za su karanta ba, illa wahidun ba'da wahidin, sai ɗaya ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Faƙala marratan ya juzu liddarurati da'iya. Akwai inda Imamuna Malik yake cewa hakan ya dace, amma saboda larura wacce ta kai ga haka, larurar da ta jawo haka, ta janyo haka ɗin, babu damuwa. Idan dai har mutane sun yawaita, misali wani malamin za a tarar cewa yana da ɗalibai masu yawa, kowa yana buƙata ya yi karatu, to yana duba zakakurai waɗanda ko da ba su karanta ba ya fahimci cewa waɗannan sun iya, don haka sai ya tara su wuri guda, sai ya ce to su karanta masa ya ji. Gaba ɗayansu suna karatu. Sannan kuma akwai wani abu da malamai waɗanda ke karɓan karatu a wurin ɗalibai suna duba bakin kowa ne, wadda bai iya ba a cikin waɗannan zakakurai masu kawon zai iya ganewa, domin zai duba ya ga yanayin yadda bakin kowa yake, wadda ba zai iya ba zai, ko wadda bai iya ba a inda bai iya ba zai iya nuna shi ya ce wane a wuri kaza baka iya ba. To wannan saboda fahimtarsa da kuma yadda ya kasance yana yi a kowane lokaci. Sannan li'annahu idza qara'a wahidun ba'da wahidin baqiya ba'dhum bighairi qira'atin likatharatihim wa dhiqil waqti. Domin idan har ya ce kowa sai ya kawo nashi ɗaya bayan ɗaya, wasu za su saura ba za su kawo nasu ɗin ba saboda ƙuncin lokaci, babu lokaci. Dalilin wannan sai ya haɗa su, masu zarangwala ya haɗa su a gefe guda, zakakurai ya haɗa su a gefe guda, 'yan saffa-saffa ya haɗa su a gefe guda, waɗanda ba za su iya ba ya haɗa su a gefe guda. Domin shi malami ɗalibansa ko nawa ne ya san wane ne zai iya, ya san kuma wane ne ba zai iya ba. Don haka ya san wane ne zai iya haɗawa da waɗancan da waɗancan haka. Ya ce babu damuwa inda ya wannan. Wa marratan, wani lokaci kuma ƙala ya ce la ya juzu, la ya juzu, baya dacewa, li'annahu lam yakun min fi'li ma mada, domin irin wannan bai kasance a cikin irin ayyukan mutanen da suka gabace mu ba. In aka ce mutanen da suka gabace mu su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da tabi'ut tabi'ut tabi'ina da atba'ut tabi'ina da atba'ut taba. Waɗannan gaba ɗaya irin wannan abin bai kasance a wurinsu ba. Sannan kuma idan muna so mu samu ilimi na hakika, dole ne mu dubi irin yadda waɗannan mutane suka yi karatu, dole mu dubi irin yadda su suka gudanar da al'amuransu na ibada. Sun karɓo wannan abin tun lokacin da yake ɗanye carab daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su tabi'ai kenan. Tabi'u tabi'ina sun ɗauko shi lokacin da yake da ɗuminsa a wurin sahabbai. Abin nan al'atba, abin nan tabi'u, abin nan tabi'un, tabi'u tabi'in su sun ɗauko abin a wurin tabi'ai a lokacin da abin yake nan, wato ƙura ma bai hau kansa ba ko wani abu mai kama da wannan. Kowa kawai babban damuwarsa shine ya san addini ɗin. Shi yasa zaka ji an ce mutum ya buga dokinsa daga garinsu ya tafi wani gari saboda hadisi guda ɗaya kacal. Saboda hadisi guda ɗaya kacal. An samu waɗansu bayin Allah waɗanda suka tafi domin su samu wani hadisi, suna sauka wannan garin sai suka tarar cewa ashe ba malamin ne kaɗai mai ba da hadisin ne ba, akwai sauran maluma. Sai suka ce to yanzu tun da mun samu masauki, sannan kuma babu abinci a wannan gari sai kifi, mutanen garin masu kama kifi ne, an kamo kifi sannan an ba mu shi a matsayin wannan abin mu dafa mu ci.
Don haka sai suka tafi, suka ce to bari mu aje kifin, rana ya ɗan buga shi kaɗan, ruwan jikinsa ya ɗan tsane, kafin nan mu dawo sai mu dafa. Suka tafi suka je suka ji karatu. Suna tafiya wannan wuri sai aka ce da su, a ai wancan malami da za ku je wurinsa, kafin shi akwai wani malami kuma wadda zai koyar da hadisi, amma shi ɗin ma idan ya tashi yana halartan darasin wancan malami da za ku je wurinsa. Sai suka tafi suka zauna. Suka dawo sun gyara kifi za su ci, sai aka zo aka yi kira, sai ga mai shela yana shela, ya ce malami kaza zai fara karatunsa a yanzu. Kawai sai suka gudu suka tafi can. Sun je sun yi karatu a wurin malamin da suka zo a wurinsa a garin. Sun idar, sai aka ce da su, a shi ma wannan malamin ai akwai wani malaminsa, shi ma malamin nashi in zai ba da darasi, shi malamin da ya ba da darasi a nan shi ma yana zuwa ya je halarci darasin. Sai suka tafi, sun je sun dawo, sai suka samu wato babu lokaci, an jima kaɗan in suka ce za su dafa wannan kifin, an jima kaɗan akwai wani darasi kuma. Sai suka ce akalna samaka nayyiyan, saboda tsoron yunwa kar ta saman mana da matsala, sai muka ci kifin a ɗanyensa, rana ya buge shi kawai sai muka same shi muka yi haka. Wani kuma akan hadisi ɗaya ya tashi daga garinsu domin ya je ya samu hadisin, ya ce bultu dama marrataini, na yi fitsarin jini har sau biyu saboda zafin rana da ke dukana, domin na je na koyi hadisi guda ɗaya. To waɗannan suna nan, idan ku suka koyi hadisan, suka koyi karatun, to ba sa bari sai sun maimaita wannan abin a aikace, su aikata shi a aikace. To waɗannan irin su ne, wato idan har suka karanci hadisi ko suka samu wani ilimi na addini, yadda suka gudanar da ilimin ko yadda suka yi amfani da shi, to idan kai ka zo kai aikinka ko kai naka yanzu, ya je ya yi saɓani da nasu, sai ya ce lam yakun ala amalin nasi, bai kasance a bisa aikin magabatan farko ba, waɗancan ba haka suka yi ba. Saboda haka irin wannan in su suka yi sai a ce to alhamdulillahi, abin da kenan ake buƙata a yi. Sai yake cewa idan har sun taru ne domin su karanta a gyara musu, sai ya ce wannan babu damuwa. Sannan ya ƙara da cewa a wani wurin, idan sun taru ne domin su yi karatu, to zai iya yiwuwa wani daga cikinsu bai iya ba, wani daga cikinsu ko don kunya, wani daga cikinsu ko don wato kar ya faɗi abin a masa dariya a ce bai iya ba, watakila bai iya ba ko bai fahimta ba, ba zai yi tambaya ba, ba zai yi tambaya akan wannan ba. Idan aka yi an tafi shi kenan, magana ta ƙare. Wannan bayani ya ce alama na qalahu an Ibn Rushdin rahimahullahu ta'ala fil bayani wat tahsili. Wannan bayanin ya gudana ne a bisa irin abinda Shehu Malami Ibn Rushd ɗalibinsa wato ya nakalto daga gare shi a bisa wato bayanin da yake wata tahsili da kuma karatu da yake a wurinsa. Sannan ya ƙara da cewa fa in kulta, idan ka ce ma hukumu hizbil idara, ma hukumu hizbil idara, menene hukuncin wato irin mutane su taru a tara su sai a ce to waɗannan su ne kwamiti na wuri, misali kwamitin masallaci ko kwamiti na tasha ko kwamiti na malamai ko kwamiti na kaza ko kwamiti na kaza, menene hukuncinsa idan dai har addini aka ce ana so, in dai har addini ake wa, in dai har addini ake buƙata a gudanar, to dole irin waɗannan abubuwa sai an bincike su an sani. Kaga za ka ɗauka cewa wannan ba abu ne ba, alhali abu ne wanda yake da wato asali a addini.
To mu bincika mu gani. Ya ce menene hukuncin wannan? Sai ya ce, malam sai ya ce, ƙultu, na ce, to zancen da zai faɗa maka yanzu shi ma ba shi ne ya faɗa ba, ya naƙalto ne daga wani littafi. Ya ce ƙala Ahmadu Zarruqun fi Umdatil Muridi Sadiqi. Shehun malami Ahmad Zarruq mai littafin nan na Umdatul Muridi Sadiqi ya ce واختلفوا, malaman duniya sun yi saɓani, fi ma lam yarid lahu mu'aridun ko ma'aridun wala muthbitun, hal huwa bid'atun? Dukkan wani abu wadda ya zo sannan kuma ba a samu wani abin da ya saba masa ba, hakanan ba a samu wani abin da ya tabbatar da shi ba a addini, shin yin wannan abin bid'a ne? Shin yin wannan abin bid'a ne? Kala Malik, al'imamu Malik ya ce, awalaysa bi bid'a? Shin wannan abin ba bid'a ba ne? Qalahu Shafi'i musnidan aw mustanidan li hadisi ma taraktuhu lakum fa huwa afun, ذكره ابن الحاج في باب الذكر والله أعلم. Yace to ga abinda Imamu Shafi'i ya faɗa. Yace awalaysa bi bid'a? Shin wannan abin ba bid'a bane? To anan shi ma yayi tambaya, yayi tambaya, to ga amsar da ya bayar. Sai yace qala Shafi'i, al-Imamu Shafi'i yace mustanidan li hadisin, shi ma ya dogara ne da hadisi. Wato in kun lura, waɗannan bayan Allah akwai tsantseni a cikin lamuransu. Babu wanda yake bukata ya yi magana a bisa raɗin kansa. Kowa yana naƙaltowa ne daga wurin wane kaza, daga wurin wane kaza. Wane kuma fahimtarsa abin da ya shafi Allah ne da manzonsa, hadisi ne ko ayan Alkur'ani mai girma. Saboda haka in dai abu addini ne, to kar ka yadda ka ɗora mutane akan abin da baka sani ba, gara ka ce baka sani ba. Ka ce baka sani ba, in ka ce baka sani ba shikenan magana ta ƙare. Wani ya rubuto tambaya guda 1000, tambaya 1000 daga garinsu a wurin mutanensa, ya zo wurin Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, sai ya ce, ya Imamu Malik, na zo daga garinmu, ina so in tambaye ka waɗannan tambayoyi in samu amsarsu, abubuwa ne da suka shafi addini, ina bukata ka bani amsa domin na je na gaya wa mutanen da suka aike ni. Ya ce to faɗi amsarka, faɗi tambayarka, afwan.